Taron mai taken "Ƙarfafawa, haɗawa, sauyawa, ƙarfafa ruhin kasuwancin 'yan zango" ya haɗo kan matasa kimanin 500, shugabannin al'umma, masu ƙananan sana'o'i, masu zuba hannun jari da masu tsara manufofi, inda aka tattauna dabarun bunƙasa ci gaban zangunan Ghana ta hanyar ƙara matasa ƙwarin gwiwar gudanar da sana'o'i da kasuwanci. Babban bako na musamman a wurin taron, ƙaramin minista kan harkokin kuɗi, Dr. Muhammad Amin Adam, ya shawarci al'ummar zango.
We have been sleeping for a long time, and it appears everybody has come to the conclusion that Zongos are behind. But Zongos are not behind.
Baya ga shawarwari daga wasu fitattun 'yan kasuwa, an buɗe fili ga wasu gungun matasan 'yan kasuwa guda 15, inda suka bayyana dabarun yadda za su gudanar da kasuwancinsu kuma su samu riba, ga wani kwamiti da zai tantance gungun da ya nasara. Daga bisani sai a ba wannan gungun tallafin kuɗi mai tsoka da zai gudanar da kasuwanci. A ƙarshe gungun da Bushra Abbas, wanda ke noma abarba, ta yi nasara.
Sunana Abbas Bushra, muna sana'an aburbai. Gaskiya mun go through Zongovation program na for the period of more than 3 months. Mun koyo a lot. In fact, journey na ya tanye ni na iya na accept reality, challenges in business. So alhamdulillah, mun gode ma Zongovation, na gode ma Allah da ya bani da courage da ƙarfi na iya na go through program ga successfully.
Ƙungiyar Zongovation Hub ita ce ta shirya taron tare da haɗin gwiwar Bankin Duniya da ta ɗauki nauyin shirin, da tsarin harkokin kasuwanci da ƙirƙire-ƙirƙire na ƙasa ko NEIP, da kuma ma'aikatar harkokin kuɗi ta Ghana.